Gago. Gago.
Barde.
Me wannan?
Tabbas wannan jinin da na harbi wannan yarinyar ne. Amma tun da kaga haka, wannan yarinya tana dab da mu.
Gago. Wannan ita ce rana ta farko da ka aikata kuskure a gare ni. Gago, ya ka san yadda nake son yarinyar nan a raina za ka harbe ta?
Bata mutu ba, Barde.
To Gago, in ta mutu ba?
Kar ka damu. Ban mata harbin da za ta mutu ba. Na mata dai harbin da za ta jikkata ne.
Ka san yadda nake son yarinyar nan a raina, Gago. Kallo ɗaya tak na mata ta shiga zuciyata. Sarki ya ce ya ban ita. Gago, ya dan ta gudu na ce a kamo ta za a harbe ta. Gago, in ta mutu fa?
Kamar yadda na gaya ma, ban harbe ta inda za ta mutu ba. Tabbas wannan tana raye, kuma duk inda take zamu nemo ta, zamu kama ita.
Gago.
Kwantar da hankalinka.
Idan yarinyar nan ta mutu, tabbas sai ka bi ta. Inda ta je sai ka tadda ita a can. Saboda haka ina so ka sani, ko sama ko ƙasa, duk inda ta shiga a dajin nan, kafin rana ta faɗi, Gago, a kamo yarinyar nan.
Kwantar da hankalinka.
Kuma ba na son a ji mata rauni, wannan ma na jikinta a jikina nake jin sa. Saboda haka a zaga dajin nan, duk inda yarinyar nan take a kamun ita da ranta. Ba na son a ƙara cutar da ita.
Baka da matsala.
Ba na son a ƙara cutar da ita, Gago. Duk wanda ya ƙara taɓa yarinyar nan, na rantse da hurmatar dini wal Qur'ani sai na yage mai kai da wannan addar.
Allah, na roƙe ka Allah. Allah, ka ga halin da nake ciki tsakanina da wa'annan azzaluman. Allah, kakka ba su nasara a kaina. Ya Ubangiji Allah, ka kawo mu wanda zai taimaka mu. Allah, na roƙe ka don sunayenka tsarkaka. Ya Ubangiji Allah, Allah ka taimake ni da taimakonka don albarkacin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kuɓutar da ni. Gashi an taso kashe ni ba tare da na aikata laifin komai ba. Allah ka kuɓutar da ni daga hannun wa'annan azzaluman. Allah kakka ba su nasara a kaina.